Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 26 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau za ya yi zance akan wani al'amari da kenan yana shirin tasowa, wanda yake shi ma yana kama da tsayayya tsakanin General Tchiani, babban dogarin kwada shugaban ƙasa, da ke son ya aikata son ran shi, kasancewar shi ba ya ji ba ya gani, in ya yi niyyar yin abu to shi ganin shi ke sai ya yi. Wannan al'amari na ɗaya daga cikin abubuwan da za su jayo ma ƙasarmu babbar asara gami da koma baya ta ɓangaren ci gaba da kuma samun kuɗin shiga. Idan ba a manta ba, kamfanin da ke kula da haƙo man fetur na ƙasar China wanda ake kira da suna CNPC ya shekara kusan 10 yana yin nazari akan wani wuri da ake kyautata zaton cewa akwai man fetur makara a wurin cikin yankin Bilma da ke cikin jihar Agadas. Sakamakon nazari da binciken da aka yi, an gano cewa ba a rasa ajiyan man fetur da yawan shi za ya kai wajen ganga miliyan 150, sakamakon binciken da shi wannan kamfani na CNPC na ƙasar China ya yi. Duk da wannan bincike, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauki abin cikin hannunta, wanda ta kwatanta cewa ba za ta bari a yi wannan aiki ba sai an kare muradun wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sakamakon haka, ɗaya daga cikin mayya-mayya gasum-gasum na shi wannan kamfani na haƙo man fetur na ƙasar China ya kawo ziyara ta musamman a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar cikin watan Fabrairun shekara ta 2023, inda ya gana da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, domin ganin yiwuwar an baiwa wannan kamfani na CNPC damar ya gudanar da wannan aiki. Saboda ko ba komi, shi kamfanin CNPC na ƙasar China yana ganin cewa yana da dama ta yi gudanar da irin waɗannan ayyuka, kasancewar yana da kayan aiki na haƙar man fetur da matata da kuma uwa uba bututun fitar da gurɓataccen man fetur har zuwa teku, wanda shi wannan kamfani CNPC na ƙasar China ya ɗauki ɗawainiyar yin shi cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A lokacin da ake wannan tattaunawa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kwatanta cewa sai fa Nijar ta amfanu da wannan arziki nata. Saboda haka wannan kamfani sai ya zuba ma gwamnatin jamhuriyar Nijar kuɗi wuri na gugar wuri har dala Amerika miliyan 100. Sannan kuma su ya gudanar da ayyukan samar da ci gaba, abubuwan da suka shafi hanyoyi da wasu kayayyakin more rayuwa irin su asibitoci da dai sauransu, wanda su ma in aka gudanar da su ya kasance darajar gudanar da ayyukan yin su ita ma ta kai miliyan 100 na dalar Amurka. Ana cikin wannan tattaunawan ne sai wannan al'amari mai mai da ƙasa baya na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya kwaru a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa. To yanzu zancen nan da ake magana, daga ƙasa tana tasowa kus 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 kus. Tchiani yana son ya yi abin nan da ake ce ma kwaɗo ba kashin ruwa ka ɓata. Ana nan ana ganin kamar akwai jayayya tsakanin shi da shi da waɗannan Sinawa, musamman ma shi wannan kamfani na CNPC, inda Tchiani yake son ya amshi yiwuwar gudanar da wannan aiki daga shi kamfanin na ƙasar China ya miƙa ma kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep. Shin wannan mataki da babban dogarin kwada shugaban ƙasa yake son ya ɗoka A ce a ɗauki ƙudurin dokar cewa an hana ma CNCP, an miƙa ma Sonidep. Masu iya magana suka ce, ijiya mudu ce, ko ba ta ci, ta san abin da ke ƙwaddawa. Kuma yaro ya san mata aure ne in ba mai farin zane ba ƙazama. Abin tambaya a nan wurin, ita Sonidep shin tana da kayan aiki na gudanar da wannan aiki na haƙo man fetur, ko kuma a'a, in aka ba Sonidep sabon fafalankinta za ta ƙerawa bututu nata na ƙashin kanta, wanda ta hanyar shi za ta fitar da ɗanyen man fetur zuwa bakin teku, kasancewar shi wannan ɗanyen man fetur shi ne babban abin dogaro ga wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar a kan maganar samun kuɗin shiga domin bunƙasa tattalin arziki? Ambasadan ƙasar China ya yi ganawa ta musamman da wanga firaminista nasu bakan gizo Lamine Zeine, inda Lamine Zeine yake ƙoƙarin ya shayo kan Sinawa a kan su ɗauki ɗawainiyar ci gaba da gudanar da aikin madatsar ruwa na Barrage de Kandadji, wanda kowa ya sani abin yana da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Kenan mawuyacin abu ne ƙasar China ta tsunduma kanta cikin wannan jayayya, kasancewar al'amarin 26 ga watan Yuli ya sa Banque Mondiale da AFD, wato da sauran bankuna waɗanda suka zuba kuɗin gudanar da wannan aiki, sun jaye hannuwansu, abin da ma ya kawo tsayawar gudanar da shi wannan aiki na Barrage de Kandadji, wanda da wannan al'amari na 26 ga watan Yuli bai faru ba, sai dai batun karewa. Wannan mataki da babban dogarin da shugaban ƙasa yake son ya ɗoka gaba gaɗi, ya kwatanta shi ya isa, babu wanda ya iya hana shi, ya sa su kuma Sinawa sun yi aiki da abin nan da aka cewa même si tu n'es pas fort, il faut être malin. Kowa ya san pipeline bututu wannan Sinawa har gwaji sun yi su gani shin abin da za su saki ciki ya tafi ko kuma kakani. To yanzu sun dakatar da komi, sun yi dakwa. Kenan in Cani ya iya amshi wannan mahaƙa ta man fetur da ke a yankin Bilma, su kuma Sinawa sun iya hana bututunsu na mai. Yanzu abin jira a gani, Sonidep ina za ta samo kuɗin gudanar da wannan aiki, ko kuma a'a, abin nan ne da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙi amincewa da shi, wanda ake ce ma cin hanci da rashawa da handama da babakere, a yi tuwo na maina. Shin da gaske ne Cani Sonidep ce yake son ya miƙa ma wannan aiki, ko kuma a'a, wani ne shafaffe da mai Cani yake son ya miƙa mu wannan aiki, sai a ce Sonidep ce aka ba, shi kuma wanda za a ba sai ya yi abin nan da ake ce masu sous-traitance, ma'ana dillalin dillali. Shi an ba shi aikin, shi kuma sai ya je ya nemo wani kamfani, saboda Sonidep ba ta da kayan aikin gudanar da wannan aiki. Kenan lokaci shi za ya ba mu babban amsa. Wannan magana mun kwaɗe ta wannan rana, sai a yi abin nan da ake ce ma a hake bakin rami, a ga menene yake shirin kwaruwa a game da wannan lamari, wanda ko ba komi a kwanakin baya kowa ya gani an daddace, an kakkace ofishin ministan ma'adanai da man fetur, inda aka kasa shi kashi uku: aka yi na énergie, aka yi na mines, aka yi kuma na pétrole. To, shin Cani ya iya jayayya da waɗannan Shinuwa? Shinuwa sun iya jayayya da Cani? Za ta garaga, wa za ya kayi? Shi dai wannan bututu wanda a dalilin shi a kowace shekara Nijar za ta samu kuɗi daga miliyan 300 na dalar Amurka zuwa miliyan 500 a kowace shekara. Ko ba komi, al'amarin 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 ya jayo ma Nijar babbar asara gami da koma baya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.